Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta ba da belin Maryam Sanda kan batun da ya shafi maganar lafiyarta. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne ake zargin Maryam Sanda da kashe mijinta kan batuwan da suka shafi maganar zamantakewa ta aure. A yanzu haka dai an riga an ba da belin nata. To ko me yasa aka ba da belin nata, duk da yake kotun ta ce dan ba ta da lafiya ne domin ta yi ta ga likita? To ko yaushe wannan belin zai ƙare kan wannan Maryam Sanda ɗin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Har yanzu dai mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce Ibrahim Magu shine shugaban hukumar EFCC kuma shine mutumin da ya dace da wannan kujera. A don haka yana nan daram, babu inda za shi. Duk da yake dai ɓangaren majalisar dattawa suna ganin cewa akwai buƙatar a awon gaba da Ibrahim Magu ɗin domin abubuwa su ci gaba da kankama yadda ya kamata. To koyaushe wannan dambarwar za ta ƙare? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 47 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci taron majalisar zartarwa a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja a wannan Laraba. Shugaba Buhari ya jagoranci zaman ne bayan ya kai wata ziyara ƙasar Ghana domin halartar taron murnar zagayowar ranar samun 'yancin kan ƙasar ta Ghana. Sannan ya yi wa ƙasar Ghana alkawarin taimaka mata wajen yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa, batun da bai yi wa al'ummar ƙasar Ghana ɗin daɗi ba. Daga cikin waɗanda suka halarci taron majalisar zartarwar sun haɗa da ministan ma'adanai Kayode Fayemi da ministan sufuri Rotimi Amaechi da ministan ruwa Abubakar Buhari da ministan lantarki da gidaje Babatunde Raji Fashola. Sauran sun haɗa da ministan ƙwadago Chris Ngige da babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Baba Gana Monguno da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da shugaban ma'aikatan gwamnati Oyo Ita da shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya Oyo Ita. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce har yanzu mai riƙon mukamin shugabancin hukumar hana zambar kuɗi da karya tattalin arzikin ƙasa EFCC Ibrahim Magu shine yafi dacewa da shugabancin hukumar. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Ikko. Osinbajo ya ce duk da cewa majalisar dattawa ta ƙi amincewa da tantance Ibrahim Magu da kuma tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar mai cikakken iko, shugaba Buhari ya ce har yanzu shine wanda ya fi dacewa da shugabancin hukumar. Yemi Osinbajo ya ƙara da cewar shugaba Buhari na baiwa kowane ɓangare damar gudanar da aikinsa yadda ya kamata, da haka ya buƙaci duk wanda yake da hannu a wannan batu ya tabbatar ya yi aikinsa yadda ya kamata. Hukumar hana zambar kuɗi da kare tattalin arzikin ƙasa EFCC na ci gaba da binciken tsohuwar ministar sufurin jiragen sama ta Najeriya Stella Oduah da ake zargi da karkatar da wasu kuɗi fiye da naira miliyan 3,000 na gwamnatin tarayya. Hukumar ta EFCC na binciken Oduah, wanda ta riƙe mukamin ministar sufurin jiragen sama a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne, tare da ƙwace dukkanin muhimman takardun tsohuwar ministar domin hana ta tsallakawa zuwa ƙasashen ƙetare. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya hukumar ta EFCC ta tsare Stella Oduah na sama da awanni 10 akan kuɗin da ake zargi da karkatarwa har sama da naira miliyan 3,000 cikin naira miliyan 9,000 da aka ware domin inganta harkokin tsaro a tashoshin jiragen sama na Najeriya a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck, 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 mulkin tsohon shugaban
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Yau wata kotun tarayya ta riga ta barwa ita Maryam Sanda beli. An ce an bada belin nata ne bisa sharuɗa na cewa ba ta da lafiya, za kuma ta je ta ga likita. Idan za a iya tunawa, Maryam Sanda ana zargin ta ne da cewa ta yi sanadiyar kashe mijinta Wanda a wancan lokaci aka yi ta sama da ƙasa. Wanda ƙarshe dai a yanzu haka Maryam ɗin tana ci gaba da kwana a gidan kaso. Amma dai a ranar Laraban nan an tabbatar da cewa Maryam Sandan za ta koma gidanta domin ta ci gaba da halarta zuwa abin da ya shafi maganar lafiyarta, wanda likita zai ci gaba da duba ta ɓangarori da dama. To koyaushe ne wannan beli na Maryam Sanda zai ƙare? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi amincewa da Ibrahim Magu a matsayin shugaban hukumar EFCC, an ji mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo yana faɗin cewa Ibrahim Magu shine ainihin wanda ya dace da shugabancin wannan hukuma don yaƙi da cin hanci da rashawa. A 'yan kwanakin nan an ji cewa ita majalisar dattawa na neman yin garan fuska kan hukumomi ko kuma dokar ta kafa ita hukumar EFCC din, domin ganin cewa an rage wani nauyi ko kuma wasu dokoki da suka shafi ita hukumar, an yakice shi daga Ibrahim Magun zuwa ga Babban Bankin Najeriya. To ko hakan zai yiwu ko ko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar tsaro a Najeriya yanzu haka shine ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman dai ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai jihar Taraba da kuma sauran jihohin da ake ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai nan ba da jimawa ba, domin gane wa idansa yadda abubuwan suka faru da irin zubda jinin da aka yi a wancan ɓangare da kuma irin ɗaukar matakin da ya kamata a ce an yi don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Akan haka ne muka tuntuɓi Comrade Awal Abdullahi domin ya ƙarin haske kan waɗannan batutuwa.
Ziyarar abu ce mai kyau. Yana da kyau a ce shugaban ƙasa ya kai ziyara a ƙasa, duk wani wuri da aka samu ibtila'i ko wani tashin tashina ko wani bala'i ya samu mutane ko aka rasa rayuka ko dukiyoyi, haƙƙi ne na shugaban ƙasa ya je ya ga mutanen shi, ya ga talakawan shi, ya ga mutanen da suka zaɓe shi, ya ga halin da suke ciki, ya jajanta musu kuma ya ƙarfafa musu gwiwa akan abin da ya faru da kuma gaya musu irin matakan da yake ɗauka ko yake so zai ɗauka domin tabbatar da kawo sauƙi a gare su da kuma kare faruwar irin wannan abubuwan a gaba. Sai dai ziyarar tana da kyau da aka kai ta, amma ba a kai ta a lokacin da ya kamata a ce an kai ta ba.
Dalili?
Dalili shine kamata ya yi a ce in so samu ne, daga lokacin da wani ibtila'i ya faru a ƙasa ko a wani wuri a cikin ƙasa, shugaba ya kamata a ce akalla cikin awa 72, wato cikin kwana 3, a ce ya kai ziyara lokacin da abin yake wa waɗanda abin ya shafa zafi, suke jin kuncin shi. A wannan lokacin suka fi buƙatar su ga shugabansu, su ga jagoransu ya zo yana jaddada musu, ku yi haƙuri, abin nan ya faru ba laifinmu ba ne, amma ga irin matakin da muke ɗauka.
Amma ba ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura wakilai domin su je su jajanta ma wannan al'umma, kuma a san yadda za a ɗauki a magance matsalan, kuma su wannan 'yan matan ma a gaya za a dawo da su?
Wato wakilci yana da bambanci da idan kai ne kai abu da kanka. Wataƙila in ka tura wakili ma, abin da zai je ya ce zai iya faɗin abin da ba ma kai ka ce ya ce maka ba, ko yana iya je ya faɗo wani abin da daga baya zaka zo ka ce ni ban ce ka ce kaza ba, me yasa ka je ka ce kaza?
Amma wasu suna ganin cewa kuna so ku siyasantar da wannan al'amarin.
A'a, babu maganar siyasa a cikin wannan. Magana ce ta ƙasa da 'yan ƙasa da haƙƙin da 'yan ƙasa suke da shi akan shugabansu da kuma haƙƙin da shugaba yake da shi akan 'yan ƙasan shi. So maganan haƙƙi ne, maganan nauyi ne da aka ɗora wa shugaba, da shi ya nemi wannan nauyin kuma al'umma suka yadda suka ba shi, ɗora mishi wannan nauyin da ƙarfin Allah. To lalle ne shi ya sauke wannan nauyin da ya nemi a ɗora mishi kuma aka ɗora mishi.
Comrade Awal Abdullahi kenan ke faɗin a lokacin bakinsa kan sha'anin tsaro da kuma ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai jihar Taraba da irin abubuwan da yake ganin cewa ya dace a ɗauki mataki a kansu don tseratar da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Shi kuwa Tijjani Audu na Audu shi ma ya faɗi albarkacin bakinsa ne kan wannan ziyara ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da inda kuma ake ganin cewa ta karkata da kuma irin matakan da ya kamata a ce an ɗauka don kiyaye al'ummomin da ke wannan yankuna baki ɗaya.
Kan tsaro na wannan yanki, wato su za su baka labarin wajen matakai ɗauka. Sannan kuma ita gwamnati, wato haƙƙinta na farko shine ta kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Wannan shine haƙƙi na farko akan gwamnati. Kuma idan irin wannan ibtila'i ya faru kamar yadda yake faruwa, wato na farko abin da ya kamata mu duba ko kuma mu tambaya shine shugaba wane irin mataki ya ɗauka na farko akan irin wannan abu da ya faru. Idan ka duba ka gani, zan baka wani ƙaramin bayani. Irin wannan abu ya faru a Benue lokacin da aka samu matsala tsakanin wato manoma da makiyaya. Abinda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara magana shine cewa shugaban 'yan sanda gaba ɗaya na ƙasa, IG of police, ya tashi daga Abuja ya tafi wannan gari na Ya je ya tare, kuma ya tare.
Ya je ya tare a nan.
Kaga mataki ne shugaban ƙasa ya ɗauka, kuma mun ga sauƙin abun a yanzu haka.
Da wannan ibtila'i ya faru, shi ma mataki na farko da shugaban ƙasa ya fara ɗauka shine ya ce dukkan shugabannin jami'an tsaro na Najeriya gaba ɗayansu, har da shugaban 'yan sanda da shugaban civil defense da shugaban sojoji na sama da na ƙasa, dukkan ya ce su tashi su koma wancan yanki.
Dukkaninsu. To
A je a ɗauki wani mataki, a ɗauki matakai na tsaro na wato na gaggawa wanda yake za a tabbatar cewa duk inda waɗannan yara suke an je an tsamo su.
Tarewar tasu ya haifar da ɗa mai ido.
Kwarai da gaske. Yanzu abin da ake magana, kusan yanzu an ma kusan gano inda waɗannan yara suke. Wa'yansu an ce suna cikin Najeriya, wasu kuma an raba su ne ma suna cikin jamhuriyar Nijar, wanda yake yanzu ana nan ana ta kan yadda za a kwato su ne kuma da ransu da lafiyarsu. Saboda haka abin da ya kamata ɗan Najeriya ya fara tambaya shine wani mataki shugaba ya ɗauka idan wani ibtila'i ya faru. Mun ga lokacin da ake maganan ziyarce-ziyarce da ake yanzu cewa shugaban kasa bai kai ziyara ba. Mun ga lokacin da ake kashe-kashe a Maiduguri a wancan gwamnati da ta wuce, lokacin shugaba Goodluck Jonathan, mun gan shi ya je har Maiduguri da jami'an tsaro da sojoji da sauransu, ya je ya kai ziyara. Amma zuwan shi ma da ya yi din ya ƙara ta'azzar kashe al'umma da ake yi, saboda bai ɗauki mataki ba. Hasali ma kuɗaɗen da aka ware za a yi wannan yaƙi da 'yan Boko Haram a lokacin nan, gaba ɗaya aka je aka raba ma al'umma. To kaga wato ziyaran ba ita ce mai mahimmanci na farko ba. Abu mai mahimmanci na farko shine wani mataki shugaba ya ɗauka.
Amma wasu suna ganin cewa ziyarar shugaba, da zaran wanda wannan ibtila'in ya auku da su suka ga cewa ga shugaban su ya zo, sukan dan samu sanyi a zuciyarsu. Ba ganin cewa abin da ya sa al'umma suka dinga korafi kenan?
To ina
Mai yasa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ƙi kai musu ziyara akan lokaci?
Bari mu baka wani ƙaramin example kuma again. A nan jihar Kaduna irin wannan ya faru. Wato wani lokaci gaggawa an ce daga shedan ne, ka ɗauki mataki kafin ka shiga cikin inda wannan ibtila'i yake. Akwai lokacin da wani tashin tashina ta faru a nan wurin Gwantu a lokacin gwamna Ramalan Yero yana gwamnan jihar Kaduna. To a lokacin abu yana faruwa, da ya je ba ɗauki mataki ba, sai ya tashi ya shiga garin. To yana shiga garin, mata mun gansu suka tuttuɓe, suka zo suka dinga mishi bori, ana ta jefe-jefe da sauransu. Kaga a lokacin nan ba a ɗauki mataki ba, saboda su lokacin abun yana musu zafi. Abun ya faru, maimakon ka ɗauki mataki, ka je kuma ka shige su, me ka zo ka gaya musu? Amma daga baya bayan nan mun ga kuma irin wannan ibtila'i na faɗe-faɗe da kashe-kashe a nan kudancin Kaduna dai still. Amma abin da gwamnati ta fara yi shine ta ɗauki mataki. Gwamnati ta ɗauki mataki, ta ce a je a gina barikin soja. Aka ɗauki manya-manyan sojoji, aka ɗauki bataliya bataliya, aka kai su wannan kudancin Kaduna. Kaga mataki aka ɗauka, yanzu gaba ɗaya maganan kashe-kashe a kudancin Kaduna kaga ya samu sauƙi.
Tijjani Audu na Audu kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke barin albarkacin bakinsa kan sha'anin tsaro a Najeriya. Alkasim Sa'id ɗan jam'iyyar APC ne, shi ma ya ce akwai batun da ya kamata a ce an mai da hankali a kai, musamman da sha'anin tsaro a Najeriya, wanda ya ce wannan ziyara ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Taraba a bar ƙarfafa gwiwa ce, domin ya zauna da jama'ar da ake ganin cewa suna da ɓangarori da dama da kuma mabambanta addinai da kuma ƙabilu, inda suka faɗi albarkacin bakin su kan wannan tashin tashina da ake gani a wannan jiha.
Kuma dole mu jinjina wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari dangane da ziyarce-ziyarce da yake kaiwa a jihohin da suka samu ibtila'i a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan shine abin da ya tabbatar mana da cewa mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari mutum ne wanda ya san makamai na mulki, mutum ne wanda haƙoƙin talakawan shi suka dame shi. Abu na biyu, idan na jawo nan jihar Kaduna, ya zama dole in raba in yaba mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, musamman abin da ya shafi ɓangaren maganar tsaro, dangane da wani tsumbulakuwar tsaro da ya bullo a kasuwar magani, yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ɗauki mataki da gaggawa, kuma har muke ganin cewa yanzu an ɗauki matakin da za a hukunta mutanen da ake zargi da wannan matsala da ta taso. Kuma dole ne mu yaba ma gwamnatin jihar Kaduna yadda take kan jiki kan ƙarfi ganin cewa tana gyare-gyaren asibiti dangane da abin da ya shafi lafiya. Idan ka dawo ɓangaren makarantu, dole ne za mu yaba ma gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, musamman idan ka dawo kuma ɓangaren ayyuka na raya ƙasa, ya zama dole mu yaba ma wannan gwamnati ta Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. To abu na ƙarshe, ina so in yi kira ga jami'an tsaro da shi kwamishinan 'yan sanda musamman na jihar Kaduna dangane da maganar zaɓen ƙananan hukumomi. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki ganin cewa akwai wasu 'yan 419 da suka fito suna sai da fam a ƙananan hukumomi daban-daban. Wannan abin yana iya kawo fitina a jihar Kaduna. Ya zama dole gwamnati ta kama wayannan 'yan 419, jami'an tsaro su kama wayannan 'yan 419, su bincike su, su ji me dalilin da suke nema su kawo fitina a jihar
To Alkasim, dangane da ziyarar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kai, wasu suna cewa shugaban kasa bai tashi kai wannan ziyarar ba sai da ya ji 'yan Najeriya sun fara caccakansa. Bai kai ziyara ga wayanda ibtila'i ya auku da su domin a jajanta musu ba, kawai sai ya bage, sai aka gan shi a Kano ya tafi ɗauran auren ɗiyar gwamnan jihar Kano.
Me za ka ce akan wanda suka yi wannan irin korafin?
To Babangida, ya kamata ina so in kira ga 'yan Najeriya su guji haɗa abin da ya shafi maganar biki ko kuma mutuwa ko wani abu da siyasa. Ya zama dole mai girma shugaban ƙasar Najeriya yana da damar da zai je ya yi ziyara, yana da damar da zai yi zumunci, ko da wasu za su fito su ce bai kamata ba.
Amma wasu za su iya cewa fa a lokacin tsohuwar jam'iyya, lokacin da jam'iyyar PDP ludayin take kan dawo, a lokacin da bom ya taɓa tashi a jihar Yobe, kuke ta cewa fa Goodluck ba su je sun kai wa al'umman wannan yankin jaji, ba su je sun masu jaje ba, kawai sai aka gansu a Kano da shi da mataimakinsa Namadi Sambo sun buge da rawa. Ba ku ganin cewa irin wannan zargi ne da kuka musu lokacin da suke riƙe da madafun iko, abinda ya faru ma kenan a jam'iyyar taku, ya faru kenan a cikin wannan gwamnatin taku?
To kowa ya san mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari dattijo ne, ba rawa ta kai shi wurin nan ba. Abin da ya kai shi wannan wuri shine zumunci kuma ɗaurin aure. Ko da yana matakin shugaban ƙasa ko da baya ciki, yana da damar ya je ɗaura aure, musamman wannan ɗaura aure da ya shafi gwamnoni guda biyu. Ya zama dole mai girma shugaban ƙasa ya nuna farin cikin shi.
Wasu ma suna ganin cewa wai kawai almubazzaranci aka yi da dukiyar al'umma. Ya za a ce wai ɗauran auren ya gwamna a samu akalla kusan gwamnoni 25 su ɗau hayar jirgi, yadda al'umma suke ta kukan babu babu, a ce a tafi Kano ɗauran aure?
To dama shi ɗan adawa baka raba shi da cewa wani abu. Wannan magana ne da suke faɗi na ganin damansu, amma ya zama dole duk wanda yake matsayin gwamna a ƙasar nan, ya zama dole gwamnoni yan uwan shi su je abin da ya shafe shi. Wannan ra'ayinsu ne da suke faɗa, amma ya zama dole mutane su dinga bambance siyasa da abin da ya shafi zumunci, su dinga bambance siyasa da abin da ya shafi maganan addini. Shine za mu zauna lafiya a ƙasar nan.
Alkasim Sa'id kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu da farko ya fito daga Salihu Isa Fana, Kebbi State, inda yake cewa Allah sa ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari yake kaiwa jihohin da ake fama da tashin hankali ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu da sosan wanka ma. Allah ya kawo ƙarshen wa'annan matsalolin. Sako daga Salihu Isa Fanna, jihar Kebbi, Najeriya. Muhammad Sani Yusuf shigowa inda yake cewa ikon Allah, shin da gaske ne wai za a bar mu a nan jihar Kaduna mu yi zaɓen ƙananan hukumomi? In dai da gaske ne, to a bar mu mu zaɓi abin da muke so, kada a yi mana ƙarfa-ƙarfa, domin na ga ana neman a yi mana cuwa-cuwa, amma ƙuri'an mu tana hannunmu. Sako daga Muhammad Sani Yusuf. Habu Nafisar shigowa inda yake cewa mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, barka da zuwa jihar Plateau, da fatan Allah ya sa hakan shi zai sa mai girma gwamnan Lalong ya ci gaba da ayyukan da ya fara a cikin ƙwaryar garin Jos. Muna wa Baba Buhari barka da zuwa, daga naku Nuruddin Muhammad Habu Nafisa da ke unguwar Zinariya a jihar Plateau, Najeriya. Na hanga Ahmad TJ da Kura man baki ya shigo, amma ya fara da ajiyar zuciya ce bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane. Sako daga na'anga Ahmad Baban Habiba. Muhammad Yahaya shigowa ya domin bayyana nashi ra'ayi inda yake cewa korafe-korafe da ake yi kan zuwan shugaban kasa zuwa wajen ɗaurin auren yar gwamnan Ganduje, ni ban ga laifinsa ba, don yana da daman zuwa duk inda ya ga dama a Najeriya a lokacin da yake so. Mu huta lafiya, ina yi muku fatan mu ma muna maka fatan alheri. Sako daga Muhammad Ibn Yahaya daga Bauchi, birnin Yakubu. Shi kwa Musa Ali shi ma ya shigo ne domin bayyana ra'ayi inda yake cewa soja dai musamman aikinsa yaƙi ne, amma tsaro na cikin gida aikin 'yan sanda ne, kuma 'yan sanda ba su gaza ba, amma gwamnatin Najeriya ita ta gaza ta rashin ɗaukan wadatattun 'yan sanda da wadatattun kayan aiki na zamani da wadataccen albashi kamar na ƙasashen da suka ci gaba. In gwamnatin tarayya ta gyara, to tsaro zai inganta, kuma soja aikinsa su ma zai yi kyau, za su samu sauƙi. Allah ya ba mu zaman lafiya, amin. Sako daga Musa Ali. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce ƙwarin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa masu ma'ana. Kada ku manta ku aiko da takaitattun saƙonni.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a siyasance, a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo wannan saƙon naku ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau.
A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.